Face sai idan ɗabi'ar ƙabilanci ta higo cikin ta, sai ta wargaza shi, ta watsa shi. Ka duba ga al'ummar mu na ƙauye waɗanda dama can da rauninsu, rauni na rashin wayewa, rauni na rashin ilimi, rauni na rashin abincin ma da za su ci, daga kiwo sai noma, iya iliminsu kenan. Duk abin da ya saba wannan ba su san shi ba, sai an je an koya musu. Yau an wayi gari sun je su sun wargaza ƙauyuka da yawa, an wargaza birane da yawa, an kori shanu, an kashe. Sau nawa za ka ga an nuna maka a midiya shanu sun fi 500 duk gaba ɗaya an harbe su da bindiga. Idan ɗan adam ya ma laifin da za ka harbe shi, mai saniya taimaka? Sau nawa za a ga ƙauye an je an ta bukka ce, dama yayi ne, ba wai gini ba ne da za ka yi gadara da cewa wannan mutanen sun waye, sun kai wani mataki, su suke cutar mu, su suke zaluntar mu. Babu wannan. Amma haka za ka je ka samu waɗannan bukkoki an banka musu wuta ga baki ɗaya. A wasu lokuta ma da mutane a ciki, kai wallahi a wasu lokuta ma da yara ƙanana da mata da tsofi a ciki, za a banka musu wuta kawai su ƙone ga baki ɗaya. Akwai matar da na taɓa laku labari a nan da wani abu ya faru da ita a jihar Katsina. Waɗannan 'yan ta'adda, sakamakon rura wutar gaba da aka yi tsakaninsu da 'yan uwansu, suka higa ƙauye suna kashewa. Duk inda suka hangi mutum kawai harbe shi suke yi. Wannan mata da 'ya'yanta guda uku da suka shigo gidanta, ta nemi ɓuya, amma yara suna ta kuka. Yaro bai san bari ba, shi bai san me yake zuwa ba. Ta yi iyakacin ƙoƙari yaran nan su yi shiru, a bai gagara. Sai ta ce to bari ta yi dabara. Akwai rumbun cikin gidan, rumbu wanda ake sa hatsi in ka yi zaman karkara. Matan nan ta zo ta dinga ɗauko yaran nan, tana sanɗowa, tana ɗaga rumbu tana jefa su. Ta ɗauko na farko ta jefa, ta ɗauko na biyu ta jefa, ta ɗauko na uku ta jefa. Wallahi ta ɗauko na ukun, ta zo bakin rumbun, sai wani ɗan ta'adda ya hango ta. Yana zuwa sai ce, "Jefa shi, karki damu, jefa shi." Ta ɗauka ya tausaya mata ne zai bar su. Wallahi ta jefa yaron nan. Tana jefa yaron nan kawai ya je ya ɗauko fetur da suke yawo da shi suna ƙona gurare, ya watsa akan rumbun, ya cinna wa rumbun wuta, da yaran gaba ɗaya ya ƙone gaba ɗaya. Wannan a jihar Katsina wannan abin ya faru. A jihar Katsina wannan abin ya faru. Ta ƙone, suka ƙone yaran a cikin rumbun. Wannan fa duk ɗabi'ar ƙabilanci da rura wutar fitina tsakanin 'yan uwanmu. Ba arna ne suka yi mana wannan ba, wannan musulmi ne, 'yan uwanmu masu kalmar shahada. Akwai matar da Mansur Isa Yalwa ya ba da labarinta, ita ma kwatankwacin wannan abin ya faru. Ita kuma bugo waya ta tana mar tambaya. Kidnappers ne suka shigo, duk sun kashe kowa, saura ita kaɗai, da ita da wasu bayan Allah sun kai kusan mutum 10 manya, sai jinjirinta ƙwaya ɗaya. Tsabar hayaniya jinjirin ya fara kuka, ya ƙiye shiru. Suna ɓuya a wani guri, tabbas ba a gansu ba, amma ƙarar yaron na iya bayyana su. Matan nan sai ta wa kanta fatawa da ta bari yaron nan ya tona musu asiri duk a harbe su, da shi yaron ya mutu su su tsira su kusan 10, wanne ya fi? Sai ta wa kanta fatawar gara ita ta rasa ɗan. Wallahi haka ta kama, ta sa hannunta ta matsa bakin yaron da hancinsa, ta danne shi yana, wallahi sanda yaron nan ransa ya fita. Waɗannan 'yan ta'adda bayan sun fita, matan nan ta buga wa Professor Mansur Isa Yalwa, take tambayarsa fatawa, tana kuka, "Na shiga uku." Ya ce, "Me shigar da ke uku?" Ta ce, "Wata fatawa ne wa kaina saboda bala'in da muka shiga, na rasa inda zan sa kaina. Na ga bai kamata in bari a kashe mu gaba ɗaya ba, gara ni in rasa nawa, saura su tsira." Ta ce na matsa yaron nan ya mutu. Jama'a, abin da zai sa uwa ta danne bakin ɗanta da hancinsa tun yana numfashi har ya daina, tun yana wutsul-wutsul har ya daina, wannan karamar magana ce? Kuma fitinan nan tana nan tana ƙara ci kamar wutar jeji. Amma yanzu su 2027 ɗin su ne su dame su, matsiyata marasa albarka. Wannan fitinar su yi ƙoƙarin shawo kanta ba ita ne ta dame su ba, balma waɗanda suke ta ƙoƙarin mitin mitin da tattaunawa da ƙoƙarin kawo yadda za a yi a rage ƙarfin wannan fitinar kar ta iso inda bata isa ba, wasu yanzu haushinsu ake ji. Wannan ita ce fitinar kabilanci. Da haka malamai suka ce lam tadkhul fi qawiyyin illa adhafatuhu, bata taba shiga inda ƙarfi yake ba face sai ta raunana wannan ƙarfin. Wa ma najaha shaytanu fi shay'in mithla ma najaha fi nashriha. Tunda shaydan yake bai taba yin nasara Wajen wargaza al'umma ba sama da nasarar da ya akan yaɗa ƙabilanci da yaɗa fasadi da yaɗa bambancin launin fata da yaɗa al'amura waɗanda suke rarraba kan al'umma. Faqad shabba alaiha a sagir, a sami yaro ƙarami, jama'a, ya tashi akan ɗabi'ar ƙabilanci.